To ina kira ga duk wani wanda ya bi wannan kujerar, abinda abu guda ne aka yaƙi, in mu 100 mun ka biɗe ta, mutum guda Allah zai ba. Tun da Allah ya bani, su zo su riƙa nan, ba zan iya ni ɗaya ba. Su zo, kowa abin da a gare shi, talent ɗin da a gare ya zo ya kawo mu haɗa.
Mu da kallonmu a tashar Bahsan TV da gidan rediyon jihar Zamfara. Kai tsaye muna tare da kantoman riko na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Sabo Honorable ya Garba Gusau na Mai Sudan. A rakaɗe ayyana ka a matsayin kantoma da kaji da farko, ya kaji?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Yan uwana yan jarida, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan kamar tabbayar da kai ta ayyana ni a matsayin kantoman Gusau, to ba ƙaramin jin daɗi na yi ba, sannan kuma ba ƙaramin fargaba na yi ba. Saboda abin da jin daɗi a diba cikin dubu a ɗauko ka a ga cewa kana iya, to shine abin murna. Abin fargaba shine kuma ka sani cewa to yanzu mulki ba mulkin gidan ka ɗaya kai ba, mulki ne na al'umma, na kuma kowace jam'iyya suke da kowa da kowa sun zama naka. Kaga shine ƙalubale babba wanda za mu fuskanta, kuma wanda in Allah yadda za mu iya kai mu muga cewa an gudu tare an tsira tare.
A tun daga kafuwar dimokuraɗiyya 1999, an fafata da ku wurin gwagwarmaya daban-daban har zuwa wannan gwagwarmaya da ta tuƙe ta da ta Dauda Lawal Dare, ka samu wannan nasara. A wane ƙoƙari za ka yi na ganin ka saita al'amuran da za su kawo ci gaba ga wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal Dare?
Masha Allah, ita siyasa dai maganar gaskiya da ka haɗe haka tun 98 mun kawo ta tun kamin zaɓe. To kuma kamar ɗan makaranta ne a ce ya faro ta tun daga nursery har zuwa university. To mu yanzu siyasa mun yi graduate, tunda tun muna harkon liƙa poster har zuwa Allah ya kawo mu yanzu. To kuma mun san abin da siyasa ka so, mun san abin da ba ta so. Saboda haka ina so in tabbatar ma jama'a cewa ni Gusau nake, kuma Gusau nake zanne, sannan duk siyasa ta Gusau ne ta, sannan duk karatu na Gusau ne shi, kuma yana cikin talakawan Gusau. Na san abin da mutane ka so, na san abin da ba su. In Allah da ikon Allah, Dr. Dauda Lawal Dare zai alfahari da mu, kuma insha Allah za a gano cewa an ba ɗan kishi wanda kuma ya yi siyasa tun daga grassroots up to now, wanda za a yi alfahari da ni insha Allah.
A rukunin matasa na da rawar da suke iya takawa ganin haskaka tafiyar. A wane shiri ka yi gare su ganin an samu masu abun yi da za su riƙe wannan tafiya har a cimma nasara?
To ina gaya ma, waƙa kujera an bani ita ne saboda irin ganin yadda nake ma'amala da matasa. Kuma kowa sani ya san ni ban barin matashi ya zanna aikin banza. In ka diba daga kamfanona na tun da daga inda na taso, duk inda nake za ka isko matasa da dama suna unhwana. Ina ganin shi yasa gwamnati ta ga ina unhwani da hannuna ina yi, to in ta jawo ni, to matasa za su unhwana kuma za su san ciwon kansu. Don mu ba za mu yarda da zaman banza ba, ba za mu ba da kuɗi ga banza ba. Za mu koya ma sana'a kuma za mu baka jari, sannan za mu bi ka kuma mu ga in ka kashe sai mu yi maganin ka. Za mu tabbatar da matashi ya san ciwon kai insha Allah. Allah ka shiryawa ba mu ba, amma mu za mu iya kai mu ga matasan mu na Gusau, especially matasan mu na Gusau sun san ciwon kansu insha Allah.
To me za ka ce ga duk wanda ya ba da gudunmawa ta kowane hauji ganin samun wannan mukami da kai?
Godiya ta musamman ga mutane da dama. Na ɗaya dai godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sa an ka bani wannan kujera, bayan kowa bane yin Allah ne. Allah ne ka rubuta bawa ne tun kamin a haihe shi cikin Lauhul Mahfuz cewa ne zai zama kaza, ne zai zama kaza. To kuma ba mai iya canza wannan. To Allah ne ya yi ni, kuma mai girma Dauda Lawal kuma ya zo ya jaddada ya ɗabbaka. To.
To ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara da ya ba wannan dama. Ina ganin cewa ina iya, kuma in Allah ya yarda zan tabbatar mai da ina iya, don za a yi ƙoƙari mu bi tsari ne, kuma inda ya aje mu za mu wuce shi ba, ba za mu wuce kuma kaɗi da rawa ba. Insha Allah za mu mai biyayya. Sannan abu na biyu, ina godiya ga mutane da sun kai ta addu'a da mutane da sun kai ta murna, tun daga mutanen mu na PDP har mutanen wani party, duk mun ga irin sun nuna jin daɗin su. Ana murna, ana ganin cewa mu muna iyawa ne. Shi yasa ko duk other parties, kowane party ya kira ni ya man congratulation, wasu sun zo gida. To ina son in tabbatar muku insha Allah za mu ɗauki kowa bai ɗai, tunda shugabanci ne Allah ya ba mu, kowa namu ne. Insha Allah za mu kowa adalci. Sannan abu na ƙarshe, ina godiya ga 'yan social media na gidana da na gidajen wasu da ƙoƙarin da sun kai ta yi har Allah ya kama wannan ne, sun kai ta kuɗi, sun ka jajirce. Ana ce sun cika naci, 'yan naci ne, 'yan mi sun naci ne, saboda sun san abin da mai gidan suka iya yi. Wasu san cewa 'yan an ka samu dama, in Allah da matasa za su wani insha Allah. Wannan shugabancin da an ka ban na matasa ne da mata. Insha Allah mata da matasa za su ji daɗi insha Allah, saboda sun wahala, mun wahala da su an ka zagaya. Insha Allah ba za mu mance da su ba in Allah yadda.
Honorable, akwai sauran waɗanda na nemi wannan kujera kamin kai. Wani kira za ka yi gare su na su taho a haɗa kai na a tafi tare a tsira tare?
Ko jiya na kira su, na ce to ina kira ga duk wani wanda ya bi wannan kujerar, abinda abu guda ne aka yaƙi, in mu 100 mun ka biɗe ta, mutum guda Allah zai ba. Tun da Allah ya bani, su zo su riƙa nan, ba zan iya ni ɗaya ba. Su zo, kowa abin da aka gare shi, talent ɗin da aka gare, ya zo ya kawo, mu haɗa, a zo a ci da ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, a zo a gudu tare a ci da tare, saboda harkar tsaron gada muke ciki ba za mu iya mu ɗaya ba. Kowa na da irin gudunmuwar da zai ba. Ina kira gare su da kowa ta buɗe take. Ni ko suka kira ni ko na kira su, suna iya su taho su zo su ban shawara. Insha Allah ni ba za a yi kantoma ba ne mai yawo, kantoma ne mai zama ofis, mai zama gida. Insha Allah zan zanna kuma zan ba kowa ta buɗe, a zo a bani shawara domin mutanenmu na Gusau Local Government su ji daɗin demokuraɗiyya na zaɓen da mun kawo Dauda Lawal, su tabbatar da cewa lallai abin da His Excellency Dauda Lawal ya gaya musu to abu ne wanda babu ƙarya ciki, kuma za su ji daɗi insha Allah.
Muna gode.